Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da tattaunawa ta musamman da mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa, Alhaji Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa. Assalamu alaikum. A cikin wannan tattaunawa za mu tattaunawa da Alhaji Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa a zamansa na mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi kan hulɗa da gidajen rediyo da talabijin. Mu ji shin wace irin haɓasa da kuma yunƙuri suke a kai na ganin cewa da wannan matsayi da gwamnan jihar Kebbi ya bashi na mai bashi mataimaki na musamman kan hulɗa da gidajen rediyo da talabijin. Shin ta ne za a kyautata hulɗa tsakanin waɗannan gidajen rediyo da kuma talabijin, da kuma sauran ƙalubale da ake ganin cewa gidajen rediyo da talabijin da su kansu ma'aikata waɗannan gidajen rediyo da talabijin, kama da na gwamnatin jiha da ma waɗanda an na tarayya da kuma masu zaman kansu suke fuskanta? Shin akwai yunƙuri da ake a kai na ganin cewa an kyautata hulɗa tsakanin su da gwamnatin jihar Kebbi, ko kuma dai kaka al'amarin shike? Salin nan shi kansa taya ne yake ganin cewa za a bi domin kyautata da kuma inganta aikin jarida a jihar Kebbi da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya? Salin nan su kansu waɗanda suke sauraren kafafen nan, wato gidan talabijin da kuma gidajen rediyo, ta ya ne za su iya ribantuwa da waɗannan ababe da suke gabatarwa ɓangarori daban-daban? Ita ma gwamnati ta wace fuska ce za ta bi domin ta kyautata da kuma inganta yadda al'amura suke tafiya? Sunana Muhammad Yazid Umar, da yadda Allah zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawar. Babban bako Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa, muna yi ma marhabin lale da ka halarci wannan tattaunawa ta musamman a wannan gidan talabijin na Equity TV.
Ni ma ina yi muku barka da zuwa, kuma ina wa masu saurare sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yanzu bari mu shiga abin da za mu tattauna a kai, wato zamanka na mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris, a kan kyautata hulɗa tsakanin gidajen rediyo da talabijin. Shin ya ka karɓi wannan aiki da kuma yadda kake kallon wannan dama da ka samu za ta ƙarfafa dangantaka tsakanin gwamnatin jihar Kebbi da kuma waɗannan kafafen yaɗa labarai?
To alhamdulillahi, wannan tambaya da kai tambaya ta mai muhimmanci kuma garan. Saboda wannan matsayi da mai girma gwamna ya bani na mataimaki na musamman kan harkar rediyo da talabijin. To alhamdulillahi, duk wanda ya san Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa, musamman ma na arewacin Najeriya, ya anka ce an bashi wannan kujera ba zai yi mamaki ba. Duk da yake ni ba ma'aikacin rediyo na ba ko ma'aikacin talabijin, amma mutum nake wanda ka hulɗa da kafafen yaɗa labaru, musamman ma rediyo da talabijin, wanda kusan duk wani gidan TV da gidan rediyo da a arewacin Najeriya, tun daga birnin Kebbi har abin da ya kai Adamawa, Gotel rediyo da Gotel TV, babu inda ban ba, tun na Bauchi, su Sawaba FM, Hadeja, su Damaturu, kusan in ce babu dai inda ban jefa ƙawata ba. To alhamdulillahi, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kahin ya samu kujerar gwamnan jihar Kebbi, na san ya taka rawa ƙwarai da gaske game da rayuwata, musamman ma wajen ziyarce-ziyarce da nika da tarurruka da nika zuwa na gidan TV da gidan rediyo. Kuma kowa ya san irin ƙoƙarin da muka yi na haɗa kan masu saurare, har Allah ya ƙaddari mun ka ƙirƙiro ƙungiya wadda ta game ƙasa gaba ɗaya, wato Muryar Talaka, kamar yadda ka ce. Kuma ƙungiya ta masu hulɗa da rediyo da talabijin. Kuma duk Najeriya babu inda ba mu da rassa, kuma ni ka jagorantar wannan ƙungiya. To ire-iren waɗannan abubuwa, tun daga yaƙin neman zaɓe, tun daga yana riƙe da kujera ta NUT da NLC, lokacin nan ya san irin rawar da nika basuwa ga matsayin da ya samu, har Allah ya kaddare kai Ga wanga matsayi nashi na mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya san na taka rawa sosai, wadda yana ganin da cewa in ya kawo ni wannan wuri akwai gudunmuwar da zan basuwa sosai. To alhamdulillahi, gudunmuwar da zan basuwa na yi basuwa can baya, kuma yanzu ga na ƙara samun dama. Duk wanda ya sani gwamnati da ta gabata, akwai tayan ɗin da duk wani mai masu hulɗa da rediyo da talabijin, 'yan zaɓe son kana, 'yan irin dandalin siyasa na sojojin baka na irin su Shehu Isa Eskudu, sai da na haɗa kowa gaba ɗai. Ni cewa mai girma gwamna na wannan lokaci, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, muna son mu zanna da kai don mu faɗi matsalolin da ka damun gidan TV da gidan rediyo da kuma ma'aikatansu, yadda za a yi a inganta rayuwarsu kuma da lamarin aikinsu. Nan kai tsaye mun ka faɗa mai duk matsaloli. Allah ya kaddare ya ba da kwangilar gidan TV da gidan rediyo. Sannan lokacin nan akwai gidan rediyo mai zaman kai ne, Equity FM. Mun yi magana, sannan da janarita suka aiki, ba su ko da wutar lantarki. Mun kai tsaye dai an ka samu su wutar lantarki, an ka samu su wuta, ya zamanto yadda za a inganta ayyuka. Allah ya kaddare mun ba da shawara. Dama abin da an namu mu ba da shawarwari, zartarwa kuma ba namu na ba. To yanzu kuma da mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu ya bani wannan matsayi, ni karan kaina na yawata kusan gaba ɗai jihohi na Najeriya, na haɗa data ta yadda za a yi jihar Kebbi gidajen rediyon mu da gidan TV mu da masu zaman kansu da waɗanda ma sun kato da wasu jihohi su to su yi aiki nan, a inganta aikin su yadda ya kamata. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi hulɗa da su masu kyau, yadda dama akwai waɗanda tsakani muke da gwamnati da su. Ba wai ina son mutane su gano ba, ba a ce Zaidu hite gidan TV shi aiki ba ko hite gidan rediyo shi aiki. Shawarwari zai basuwa.
Kyautata hulɗa.
Kyautata hulɗa, saboda wannan abu kowa ya san da cewa aikin Zaidu na babu dare babu rana, saboda kusa in ce 'yan gidan TV da 'yan gidan rediyo, musamman ma na ƙasashen waje da na ina, sun kai wajen da cewa kusa in ce ko ƙasashensu sun ka baro can, a ce kila sun hito da London ko America, in sun ka to Najeriya, duk inda za su wata mu'amala sai sun biɗi Zaidu da membobin Zaidu. To shi na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai girma gwamna, ya yi unhwani da wannan dama, ya ce dama wagga kujera ta sojojin bakata, wadda tun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haka ya ɗauko mutane sojojin baka ya ba su waɗannan matsayi. Sannan shi ma shugaban ƙasa na yanzu, Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, haka yi. Akwai gwamnoni irin su Aminu Bello Masari, duk haka sun kai, an ka ɗauko ire-iren mu an ka basuwa. Saboda akwai abin da nika son ha gane kai Malam Yazidu, shi wa mai saurare da mai kallo yana da shawarwari da gudunmuwar da zai basuwa ga hulɗa fiye da wanda ka aiki cikin wurin. Kana iya tunawa da yawa wata rana kan da ina so in ɗan sauka da yawa akan alakan mu da ire-iren ku na aikin jarida. Yau in kai wani abu wanda ba daidai ba, kai tsaye zan sa waya in kire ka, in ce wuri kaza ga abin da ya kamata ka ce kai. To ban san lokacin nan sai in ga ka kiran ma kana godiya, kana iya min kira uku, har wata rana ka ce mu masu saurare mu aku babu abin da kuka jin daɗi irin ku ga kun yi abin da ba daidai ba, mun kire ku mun haɗa muku ga yadda za a yi. To suna duk waɗannan experience nau da mai girma gwamna da yake ina cikin waɗanda a kusa gare ya san abin da Zaidu Bala ka iyawa na, shi na ya ce to bari ya zakulo ne ya kawo ni wannan wuri, kuma insha Allah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tun yanzu.
Anya baka yi azarbaɓi ba? Saboda masu sauraron mu sun ji dai wanga bayani da kai, kuma muna fatar Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa. Amma wasu abubuwa da suke gani cewa akwai jan aiki, musamman ma abin da ya shafi kafafen gidajen rediyo da talabijin mallakar jiha. Shin waɗanne hanyoyi ne kake ganin cewa za a bi a farfaɗo da su kuma a inganta su har su kama aiki a ce san barka?
To abin da nika son jama'a su gane kuma masu kallo da saurare su ƙara saurarawa su jiya. Dama mai girma gwamnan jihar Kebbi kahin ya zama gwamna ya san matsalar gidan TV da gidan rediyo. Kuma da ya jawo ire-iren mu kuma mun ba shi shawarwari yadda za a yi a inganta su, ya zama to da cewa duk inda ɗan jihar Kebbi yake Zai samu Kebbi Rediyo da Kebbi TV. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya shirya, kuma nan na ya samu kuma ƙwararre wannan fanni wanda shi ma yana iya ba da tahi shawarwari da gudunmuwa, wato mai gidanmu kwamishinan yaɗa labaru Yakubu Ahmed Bindiga, mai bindiga. Shi ma akwai fahimta mai kyau tsakani ne da gwamna da mu da ma'aikatan, yadda za a yi a inganta waɗannan ayyuka na waɗannan mutane, a inganta rayuwarsu, ya zama har dama ana iya ba su su kama zuwa suna samu horo da ƙaro ilimi da kuma dabarun aiki, ya zama ma wata rana sai an to jihar Kebbi an kwaikwayi wasu abubuwa, saboda Allah ya ƙaddari ma'aikatanmu na Kebbi TV da Kebbi Radio kowa ya san haziƙai na, suna nasu ƙoƙari daidai gwargwado. Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya shigo ya faɗa ma shugabanninsu, insha Allahu shirye yake ya inganta waɗannan kafafe nasu yadda za a yi su ci gaba da aiki yadda ya kamata.
Alhaji Zaidu, bari mu ji abin da za ka ce musamman ma dangane da abin da ya shafi zamanantar da kafafen yaɗa labarai, inda zai taimaka matuƙa gaya, kuma jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da aka baro baya wajen zamanantar da kafafen yaɗa labaranta mallakar zamani. Wato abin nufi a nan shine, ko da yake akwai gidajen rediyo da ake ce ma FM, amma har yanzu mallakar jiha ana ganin har yanzu tana sahun baya waɗanda ba ta da shi. Shin ya kake ganin cewa za a yi bi a ga cewa an kyautata da kuma inganta ire-iren waɗannan kafafen yaɗa labarai domin su ma a zamanantar da su? Sa'ilin nan ma idan muka koma baya, ka yi maganar cewa gwamnatin da ta gabata ta bayar da kwangila na kyautata da kuma inganta waɗannan gidajen rediyo da talabijin, amma ana iya cewa har yanzu haƙa ba ta cimma ruwa ba. Shin ya kake kallo yanzu za a farfaɗo kuma a kauce ma yin da na sani kamar da aka yi shekarun da suka gabata?
To insha Allahu, kamar yadda an ka sani, waccan kwangila da an ka basuwa tana nan kuma ba a ƙare ta ba. Dama mai girma gwamna da ya hau cewa ya duk inda ya ga an tsaya da wani aiki za a ci gaba, saboda waɗannan ayyuka don na al'ummar jihar Kebbi na. Su ma ina fatan nan ba da jimawa ba za a ga an ci gaba da waɗannan ayyuka kamar yadda an ka ɗauko, kuma har shi mai girma gwamna, yadda ka ce na maganar zamani, za a ƙara inganta waɗannan abubuwa, musamman ma Kebbi TV da Kebbi Radio. Kuma insha Allahu akwai a shirye ake, ko in ce ma an fara shiri yadda za a yi ita ma gwamnatin jiha ya zama ta mallaki FM FM ɗinta kamar yadda wasu jihohi sun kai, saboda musamman in ka diba Najeriya gaba ɗaya, jihohi uku na an ka bari baya gehen harkar TV da harkar rediyo. Kebbi na ciki, Taraba na ciki, Zamfara na ciki. To insha Allahu wanga mulki na mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasir Idris Kauran Gwandu, insha Allahu Kebbi za ta tashi da zama ta baya ta shiga cikin 'yan sahun gaba-gaba na ganin da cewa inganta rayuwar ma'aikatan gidan TV da gidan rediyo da kuma har wasu da sun kato da wasu jihohi da ƙasashe, yadda za a yi mu haɗa dangantaka mai kyau tsakaninmu da su. Saboda ba zan ɓoye ma komi ba, duk abin da za ka yi ƙasar ga, kowane irin aiki na in kana so, tun da aikin gwamnati na, babu wanda zai yada shi haskaka shi al'umma su sani irin ɗan jarida, musamman ma ɗan gidan TV da ɗan gidan rediyo, a saurara, a ji, a gani. To ina ganin da cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, tun ran da Allah ya kaddare ya kama ragama mulkin jihar Kebbi, bai ɗauko waɗanga abubuwa da wasa ba. Kuma insha Allahu na tabbatar da cewa al'ummar jihar Kebbi dangane da harkar TV da rediyo, insha Allahu za su dara.
Allah ya sa hakan. Masu su kallon mu kuma, muna tare ne da shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa kuma mai baiwa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris shawara kan kyautata hulɗa tsakaninsa da gidajen rediyo da talabijin, wato Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa, a cikin wannan tattauna ta musamman. Alhaji Zaidu, ka yi magana irin yunkuri daban-daban da gwamnatin jihar Kebbi take da shi na kyautata da kuma inganta aikin jarida Da kuma musamman ma gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo. To amma idan mi za ka ce dangane da su kuma jawo hankali na masu tafiyar da aikin, ina magana su kansu ma'aikata kenan, wanda ana ganin cewa su ma ma'aikatan kamar ba su tsayawa su yi aikin su kamar wanda ya kamata. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo koma baya wajen tafiyar da sha'anin aikin rediyo da kuma talabijin, ba wai a jihar Kebbi ba, a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ya ka kallaci waɗannan zancen da wasu suke yi?
To alhamdulillahi, Malam Yazidu, duk wanda ka ba aiki, in kana son ka ji daɗi kuma ya faranta ma rai, to ka faranta mai rai. Ka kyautata rayuwa te, ka kyautata wurin aiki ne. Ya zamanto da cewa duk abin da aka buƙata na aiki wurin nan, in gidan TV na, in gidan rediyo, akwai shi. In an ka inganta waɗannan abubuwa, Malam Yazidu, na tabbatar da cewa da kika ga ɗan jarida ma'aikacin gidan TV ko gidan rediyo ya yi wasa da aiki ne. Akwai abin da nika so in ƙara faɗa ma har gobe. Ban san aiki wanda adda haɗari ba ga duniya irin aikin gidan TV da gidan rediyo. In shekara 50 kai kana aiki baka taɓa kure ba, kure rana guda yana iya barkata ma duk rayuwar aikin ka da kai nasarorin da ka samu. To kaga ya an ka inganta rayuwarsu da kuma duk abin da suka so an kai musu, to na tabbatar da cewa horon da aga ma'aikatanmu, na imani da Allah, insha Allahu ba za su yi wasa da aiki ba. Amma bai yiwuwa mutum bai da kayayyakin aiki yadda ya kamata, babu isassan wutar lantarki, kila ma a ce an ɗauke wutar lantarki, janarita ɗinsu bai iya tashi, motarsu ba ta iya zuwa a ɗauko aiki, kyamararsu ya an te wani wuri ta fashe, rediyo babu batir, babu kayayyakin da za a na ɗauko abubuwa live. To kaga waɗanga abubuwa baka inganta ayyukan ba, ya za a yi ma aiki mai kyau? Amma shi yasa cikin shawarwarin da mun ka ba mai girma gwamnan jihar Kebbi, duk waɗanga abubuwa mun ba da shawarwari kansu, kuma na san mutum na mai ɗaukar shawara yadda za a inganta ayyuka su ma'aikatan gidan TV da gidan rediyo, tun daga yadda za a inganta rayuwarsu, a samo musu kayan aiki masu kyau yadda ya kamata, irin su abin hawa da komi da sauransu, ya zama to daidai da ƙarfe 12 na dare ka tashi da aiki, akwai abin da zai ɗauka kai ka har ƙofar gidan, baka da wata fargaba. To kaga waɗannan abubuwa, Malam Yazidu, in an ka yi su, babu yadda za a yi ya zama to da cewa wanda ka ce ya tai gidan TV ko gidan rediyo ya fake ba, ya zama to da cewa an samu matsala. Saboda babban abin da a ƙara burge ni, da yawa jihohi da yawa, sai in ga in za a GM gidan TV ko gidan rediyo, an ce an ɗauko wani daga waje wanda bai ko ciki. Amma Kebbi TV da Kebbi Rediyo tun kafa su, duk wanda ka jagoranta su zaka iske nan nashi ka aiki.
Nan cikin gida.
Nan cikin gida na. To kaga sun riga sun san ciwon cikin gidansu. Abu guda ya an ka inganta rayuwarsu da harkar ayyukansu, na tabbatar da cewa za a yi aiki mai kyau. Saboda tsakanin da Allah, duk wanda ka shiga gidan TV, kana yawatawa jihohi da yawa, in ka shiga gidan TV jihar Kebbi, ka san ya kai gidan TV. In ka tai gidan rediyon jihar Kebbi, ka san ya kai gidan rediyo. Amma abubuwa tun da ana yi, zamani na shigowa, ya shigo da abubuwa.
Zamanantar da su.
Zamantar da su, ya zamanto da cewa ko ina ma mutum yake, akwai hanyar da zai bi ya kalle su. Kuma yanzu kaga da yawa zaka iske wasu har sun fara aza abubuwan su online, musamman ma Kebbi TV, zaka iske wata duk abubuwan su zaka iske su, in ka te shafin su na Facebook zaka ga wasu abubuwa nasu. To ina ganin da cewa in an ka zamanantar da abin aka game da zamani, to insha Allah kamar yadda gwamnati baya ta yi yunkuri haƙa bata cimma ruwa ba. To shi ya samu ganin da cewa yanzu wannan tahiya ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, insha Allah, insha Allah na tabbatar da cewa waɗannan abubuwa za su daidaita.
Wani abu wanda shi ma yake ci ma 'yan jarida masu aiki a waɗannan kafafen yaɗa labarai tuwo a ƙwarya shine irin katsalandan wanda suke samu daga ciki da kuma waje, musamman ma na maƙarraban gwamnati. Shin a zamanka na mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan kyautata hulɗa da waɗannan gidajen rediyo da talabijin, ta ya za ku fuskanci ire-iren waɗannan ƙalubale da su kuma ma'aikatan suke fuskanta na katsalandan daga wasu, musamman ma a irin wannan lokaci na siyasa?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da ka yi. A can baya inda an ka hito, duk wanda kallon Kebbi TV da Kebbi Radio ya san da cewa wasu abubuwa waɗanda sun ka shahi na adawa da gwamnati ko wani abu ko kakana ana ɗan zakuro su a sawo. To dama shi shugaba ido ne ba zai kai ko ina ba. In ana ɗebo wasu abubuwa ana sawowa na 'yan adawa, to kaga wannan abu taimako na ma ga shi mai jagoranta al'umma, saboda ita adawa fa tana da kyau ga mulki kowane iri na, saboda musamman ma demokuraɗiyya, adawa ita a gishirin demokuraɗiyya. Duk wanda ya ce gyara kayanka, to ya taimake ka. To in an ka ɗauko abu wanda ba na cin zarafi ba an ka sa, to ni ganin ni kai ma an taimaka wurin. Dama katsalandan ɗin da aka samu, akwai waɗanda su suna ganin da cewa in ba towa sun kai ba, sun kai haka nan, ba za su ci abinci ba. Dama shi kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi son duk abin da za ka to mai da shi, ka to mai da shi wanda zai kawo mu al'ummar jihar Kebbi ci gaba, ba wai magana abin da zai raba kawuna ba ko wani abu da sauransu. Da haka ni na tabbatar da cewa waɗannan jajirtattun ma'aikata da a gare mu, duk abin da za su yi can baya wanda sun ka sani, za a ba su dama su ci gaba da yin iri ne, har da program wanda za a gayyato 'yan adawa a ba da dama su to su ma su haɗu nasu albarkacin baki, insha Allah.
Anya wannan magana taka ko za ta tabbata? Ana ganin cewa abin ya ci moriyar kuturu ai dole shi mai aski.
ba wai ba mutum magana Ai ba
Yanzu a ce kila ma'aikaci mai gidan rediyo ko talabijin mallakar jiha kuma shi gayyato dan adawa kuma har shi faɗi wasu kalamai, ba shi kenan ƙarshen aiki ne ya zo ba?
To ai abin da nika son, Yazidu, mutane su gane, mu tun da an ka aza na wannan ragama, za mu mun ba da wannan shawara kuma za mu ci gaba da ba da wannan shawara. Yau in ka buɗe talabishin ka kalli NTA, za ka ga duk yadda yake na gwamnati tarayya na, amma za ka ga an ɗauko wasu abubuwa na 'yan adawa ansa. Yau in ka kunna rediyon Najeriya na Kaduna, za ka gano har 'yan adawa an gayyato, Yazidu, su ma sun hito sun abin ga. To mu jihar Kebbi sun aka yi mu zanna cikin gyandama ɗaya an ruhe mu ɗaya haka nan. To abin da annan, in su masu adawa ana ba su dama su shigo, mu kuma mu taho inda sun ka taɓa mu, inda ya kamata mu hito mu kare gwamnatinmu, mu kare. Dama ita adawa in za a yinta yadda ya kamata, ya ziyu ta fi ma wanda ma a cikin mulkin dan adawa ma sai hima unhwani, sai ya faɗi wani abu wanda ma kamance da shi yadda za ka yi ka gyara. To ni ina ganin da cewa, Malam Yazidu, in an kai haka nan, an taimaka ma gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya an ce shi gyara kaya ne. Yazidu, mi a kuskuren wanda ya ce ka gyara? Amma adawa ba ta cin zarafi ba, Yazidu, wadda ya kamata a yi ta kuma ta gaskiya. To in an ka ɗauki wannan aƙida, an ka ɗauki wannan abu mun kai abin, kaga ko wata gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tattahi ta ƙare, wani ya tau zai ɗaura. Dama abin da aka so, duk legacy ɗin da tsarin da za a yi ya zama to da cewa mutum ka tsara abin da zai ci gaba, zai ci gaba. In ka lura ai NTA an gina ta bisa ga haka nan. Gidan rediyon Najeriya na Kaduna kaga an gina ya zuwa haka nan. To kaga waɗannan abubuwa sai ma a yi su har gwamnatin jiha ta samu kuɗin shiga.
Madalla masu sauraren mu, kuna jin dai muna tattaunawa ne ta musamman da mai baiwa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris wato shawara kan hulɗa da gidajen rediyo da talabijin, Alhaji Zaidu Bala Kofa Sabuwa, kuma shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa. Alhaji Zaidu, kamin mu naɗe tabarmar gabatar da wannan tattaunawa, bari mu ji irin jan hankali wanda za ka yi musamman masu kuma da talakawa waɗanda don su nema ake kafa waɗannan kafafen gidan rediyo da talabijin, domin su kasance wato wata hanya ko kafa ta kyautata alaƙa tsakanin gwamnati da kuma waɗanda take mulka. Shin wani jan hankali za ka yi masu kuma talakawa ta wannan fuska?
To alhamdulillahi, dama kamar abin da nika so in ƙara faɗi wannan da ka yi magana, musamman ma gidan rediyo ɗin da a gare mu na mallakar jiha, mun san shi adda ƙarhin da ya kai ko ina inda an kai to, saboda duk gidajen rediyo ɗin da a gare mu masu zaman kansu, kaga ƙaramin zango na.
Amma shi suna da lasin inda suna iya watsa program ɗinsu duka faɗin jihar Kebbi. To abin da nake kira ga talakawa, saboda dama in ka yi magana, musamman ma kace talakawa masu hulɗa da waɗannan kafafe za mu yi magana, masu sauraren gidan rediyo na jihar Kebbi da gidan TV na jihar Kebbi, ya zama da cewa kowane lokaci suna ba da ko kakana ko da awa gudana zuwa rabin awa, ko ba su yi kun bai zamanto suna sauraron labaru waɗanda aka yi na sahe duk su ji halin da jihar Kebbi take ciki. Saboda duk labarin da ka saurara, in baka saurari na jihar ka ba, kaga ragagge na.
Tuba ganin su kuma masu yada labaran ana cewa kamar su kuma suna ɗaya yin na yabo ne ga gwamnati maimakon
Ba wai batun magana yabo ba, yabo ko rashin yabo, in an ka faɗi abin da an ka faɗi gwamnati ta yi, to nan na za ka tsinta wasu abubuwa. Saboda in an ka ce an yi kaza, ka gama bisa ga abin da an ka ce an yi, ka ga ba a yi shi ba, ka kana da ikon ka hito ka kalubalanci abin yadda ya kamata. Amma in an ka ce a wa kafafen yada labarun namu, musamman ma TV ɗinmu da rediyo, ta waye mu rungumi wasu, to tsakanin da Allah ba za mu kai ko ina ba, saboda kahin waɗancan su taho namu an ka sani. Ita kuma gwamnati, jan hankalin da za mu ƙara yi gare ta har gobe, za mu ci gaba da ba da shawara yadda za a yi a inganta waɗannan abubuwa, saboda mun san da cewa yadda gwamnati ta taho, kowa ya san da cewa akwai wa'azi ciki, akwai abubuwa da yawa yadda Allah ya ƙaddara Nasiru Idris Kauran Gwandu har ya zama gwamnan jihar Kebbi.
To muna godiya.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Masu sauraren mu, ya tattauna ta musamman kenan kuka ji mu da mai baya gwamnan jihar Kebbi, wato Dr. Nasiru Idris, shawara kan kyautata hulɗa da gidajen rediyo da talabijin, ba wai a jihar Kebbi ba, har ma a tarayyar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Comrade Alhaji kuma shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa, wato Zaidu Bala Kofa Sabuwa. Muna godiya ƙwarai da ka halarci wannan tattaunawa ta musamman, kuma masu sauraron mu, mun bar ku lafiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.